Bane. Faqala la, sai na Jabir ya ce a ba anan bane, walakin salla biha, annabi yayi sallah a Zulkhulaifati, yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha'i, yayi asbahi, sai da gari ya waye sannan manzon Allah kuma ya fito daga Zulkhulaifa. Saboda haka ba anan manzon Allah yayi cappa da sahabbai ba. Walam yubayi inda shajaratin, annabi bai yi cappa a gindin wata bishiya ba, illa shajaratan lati bil Hudaybiyya, sai bishiyar nan da take filin Hudaybiya. A wannan ƙarƙashin bishiyar anan manzo Allah yayi cappa. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wanda suka yi manzo Allah wannan mubaya'a, to wannan mubaya'ar da suka yi masa a ƙarƙashin bishiya, to a wannan fili na Hudaybiya ne. Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj yace wa akhbarani Abu Zubairi annahu sami'a Jabir bin Abdullah yaqulu da annabi sallama ala bi'il al-Hudaybiyati. Manzo sallama da aka zo rijiyar Hudaybiya, sai manzo sallama yayi addu'a, ya tsaya yayi addu'a da albarka a wannan ruwa na filin Hudaybiya. Qala حدثنا سعيد بن عمرو الأشجعي وسويد بن سعيد وإسحاق بن إبراهيم وأحمد بن عبدة، واللفظ لسعيد. قال سعيد وإسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر قال، daga sayyidina Jabir al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, yace kunna yawmal Hudaybiyati 1400, muna tare da manzon Allah ranar da aka yi sulhun Hudaybiya, mu 1400. Faqala lana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama antumul yawma khairu ahli al-ardi. Manzon Allah ya ce musu, ina ba ku shaida da amana, yau ɗin nan ku ne mafi alkhairin duk wata halitta Allah da take doron ƙasa. Wanda suka biyo manzo Allah aka yi wannan Hudaybiyar da su. Yace to yau dai ina ba ku garanti, dukkan halittar Allah ku ne mafi girma, mafi alkhairi a cikin wannan zumrar ta al'ummata. Yasa yana daga cikin daraja ga sahabi a ce ya je sulhun Hudaybiya. Ƙarshen daraja ƙololuwa a ce ya halarci Badar, sai a ce da sahabi albadari. To ƙarshen ƙololuwar darajar da ake bawa sahabi kenan, sahabi ya je yaƙin Badar. Wa qala Jabiru, sai na Jabiru ce law kuntu ubsiru la raitukum mawdi'a ash-shajarati. Yace ina ma ina gani da ido na yanzu, da na nuna muku inda wannan bishiyar magariyar take. Daga baya a ƙarshen rayuwar sai na Jabiru ya haɗu da lalura har ya makanci, Jabir al-Ansari.